Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muka sanya wa take darussa daga Alfaruk Multimedia Studio, wanda muna cikin karanta littafi na biyu a jeren giyan wannan shiri, wato shine Kalimatu Tauhid La ilaha illallah na babban malami Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin Albadar, wanda kuma a yau da muke 25 ga watan Dulka'ada, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 2 ga watan 6 shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na 15 a cikin littafin. Za mu tashi kuma a babi da yake kusa da na ƙarshe a cikin wannan littafin, duk da ma iya kiransa babi na ƙarshe ɗin, sai dai a iya cewa na kusa da ƙarshe kuma saboda akwai wata matashiya da malai a gaba, amma dai dangane da manufar rubuta littafin da malai ayyana, wannan shine na ƙarshe, wato shine babi na 45 ga wanda suke bi da littafi a hannu. Malai take da nawaqidu shahadati Allah ilaha illallah, abubuwan da suke warware kalmar shahadan mutum, wannan kalma ta la ilaha illallah wanda muka yi ta magana a kanta a baya. A sanannen abu ne, duk wani abu na ibada akwai abun da zai iya ɓata shi ya gurɓata shi, kamar yadda akwai abin da kuma ke sa Allah ya karɓi ibadan hatta amfani wanda ya yi. Daga cikin abin da Allah ke sa ya dalilan da Allah ya sa ke karɓan bauta da su, mun wuto su a baya, shine ya zamto na farko an yi ta domin Allah, na biyu an yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ibadan da za a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kamar haka kuma akwai abin da ke bata ibadu, kowanne da irin nau'in nasa, da na malaman fikihu da na malaman tauhidi da sauransu. A wannan babi ita ma kalmar shahada tana da abin da ke lalata ta. La'alla shi yasa malai ya kawo mana shi a na ƙarshe, saboda mu yi riƙo da abin da kar ya lalata mana wancan kalma da muka ji falalanta da amfaninta a rayuwarmu ta duniya da ma na bayan mutuwa baki ɗaya. Kuma abu ne wanda yake fahimta iya fahimtansa a sarari. Yanzu misali a babin fiƙihu, mutumin da ya zo ya yi alola, ya gama alolansa, ga ruwa face-face a jikinsa, yanzu ne idar sai ya fitar da iska ko ya bawali. Yanzu kaga wannan alolan, duk da akwai ruwa a jiki, duk da jiki yana jike da gaban da aka yi alola gaba ɗaya, ba za mutum ba zai gigin ya ce zai sallah a haka ba, don ya san cewa alolansa ta lalace. To kama ka ita ma kalmar shahada akwai abubuwan da suke lalata ta. Kada a ce ai duk abu kaza da wane ke yi, a'a, ba duk abin da yake ba ne. Maganan ita ce menene Allah ya ce a yi, kuma shin Allah yana amsa wanda yi abu a haka, shine abin da ake dubawa. Bari mu shiga mu ji abin da Malam ya zo mana da shi a wannan babi. Malam ya ce laqad marra ma'ana shurutu kalimati tauhid la ilaha illallah. Haƙiƙa ya shuɗe mana a baya cikin karatu sharuɗan wannan kalma ta la ilaha illallah, waɗannan sharuɗa guda bakwai wanda muka yi darussa kusan uku a cikinsu idan ba ku manta ba. Shine Malam ya ce allati la budda min tawaffiriha fil abdi litakuna maqbulatan minhu inda Allahi, wanda babu makawa sai bawa ya cika waɗannan sharuɗa guda bakwai sannan ne kalmar shahadansa za ta kasance maqbulatan minhu, Allah ya amshe ta daga gare shi. Kenan idan har ba a same su ba, mun ji kuma mun fahimci cewa ko da bawa ya shekara faɗin kalmar shahadan, in ba da cika waɗancan ba, Allah ba zai amsa daga gare shi ba inda Allahi, a wurin Allah. Wa hiya shurutun azimatu sha'an, ko shakka babu ko waɗannan sharuɗa ne wanda al'amarinsu yake da girma, sha'aninsu yake da girma a wurin Allah. Ko da ɗan adam sun ɗauki abin da sauƙi, to Allah bai ɗauke sa da sauƙi irin haka ba. Jalilatul qadri, tana kuma da girman matsayi, saboda da ita ake shiga musulunci. Balma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ta zamto kalmarsa ta ƙarshe ya shiga aljanna, Kuma ita ce mabuɗin gidan aljanna, kamar yadda hadisi ya nuna. Saboda haka ko tabbas anan da mala ya ce jalilatul qadri, wannan gaskiya ne. Tana haramta zubar da jini, tana haramta wato kashe musulmi da duk makamantan waɗannan. Yajibu ala kulli muslimin, ya zama tilas akan kowane musulmi, jimalan, an yu'na biha, da ya kula da wannan kalmar shahada, inayatan kabira, ina kulawa wanda yake mai girma. Duk wanda zai lalata ma addini ya gama da rayuwarka. To don haka dole mutum ya kula da menene asalin abin da in aka rasa shi an rasa addini, wanda kuma kalmar shahada ita ce farko da ƙarshen al'amari. Wa yahtammu biha, kuma ya dace mutum ya himmantu da wannan kalma ihtimaman baliga, kulawa da ba da himma wanda ya kai makuran gaske. Wa inna mimma yanbaghi, kuma tabbas yana daga cikin abin da ya dace, an yahtamma bihil muslim, mutum musulmi ya bashi muhimmanci, ya ɗauke shi da daraja fiye da komai, ya zuba dukiyarsa in dukiya ake sawa don ya tsare, ya ba da ransa in rai ake bayarwa don a tsare, ya ba da lokacinsa in lokaci zai bayar don ya tsare imaninsa. Malam ya ce fi hadhal babil azim, lalle ya dace a kula, mutum musulmi ya kula da wannan babi mai girma. Kuma daga cikin abin da ya dace ya kula da su, ma'rifata nawaqidi hadhihi kalima, sanin abubuwan da suke warware ma mutum wannan kalmar shahada, abubuwan da suke warware ma mutum musulunci, la'alla ma ba tare da mutum ya sani ba, kuma ba a ma Allah uzuri da jahilci na addini. Mala ce liyakuna minha fi hadarin, dan mutum ya zamto mai taka tsantsan da lura da kulawa dangane da abubuwan da suke warware wannan tauhidi din. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala, domin lallai Allah wanda yake maɗaukaki ne, ya bayyana a sarari, fi kitabihi, a cikin littafinsa, sabilal mu'minin, ya bayyana mana tafarki da hanyar muminai, almuhaqqiqina li hadhihi kalima, wanda suke tabbatar da wannan kalmar shahada. Allah ya bayyana hanyar su da tafarkin su mufassalatan, a rarrabe, filla filla, dalla dalla, sala sala, sai da Qur'ani ya bayanin muminai da hanyoyin da in suka bi ake tsira duniya da lahira. Ya Allah, ka samu daga cikinsu kuma ka ba mu iko. Wa bayyana sabilal mujrimin, sannan Allah ya bayyana hanya da tafarkin mujrimai masu bijirewa addinin Allah, almukhalifina laha, wanda suke saba ma wannan kalmar shahada din, mufassalatan, su ma Allah ya bayanin su ɗaya bayan ɗaya a sarari a fili. Wa bayyana subhanahu, kuma a cikin Alƙur'anin nan har wa yau Allah maɗaukin sarki ya bayyana aqibata haula, ƙarshen sakamakon waɗannan muminan da suka bi Allah, yanda suka ci nasara, wa aqibata haula, da kuma ƙarshen waɗannan mujiriman su ma da suka saba ma Allah, da yanda al'amarin su ya zamto watsatse, walakantacce, suka samu kansu cikin kaskanci da azaba. Wa amalu haula, kuma Allah ya yi bayanin ayyukan waɗannan muminai wanda suke kaɗaita Allah da tauhidi a maganansu da ayyukansu, kuma da jibintan 'yan uwansu muminai ba tare da fifita kafirai a kansu ko makamancin wannan ba. Duk Allah ya bayyana ayyukansu a fili yake. Addinin Musulunci ba fakewa mutum ya aikata abin da ranshi ke so ko ya aikata sabo na zunubai sannan ya rinka cewa ai attaqwa hahuna. Wani ma sai nuna maka makogoro ya ce tsoron Allah a nan yake. Kaga wannan tun a farkon isharan bayanin hadisin ma ka gane bai fahimci inda hadisin yake ba. Cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam taqwa hahuna, zuciyarsa ya nuna, kuma a gefen hagu ya nuna hannunsa. Sannan kuma abin da yake nufi, bai nufin cewan kawai in ka kudirce abu a ranka ba za ka yi aiki a zuci ba, saboda ya fito Annabi sallallahu alaihi ya yi aiki a sarari, mutabai sun gani, ya koya musu ibadu, ya koya musu sallah, har ya ce su rinka sallah kamar yadda suka ga yana yi, ya koya musu zakka, komai sai da Annabi sallallahu alaihi ya koya musu. Da a zuci ne kawai da sai ce da kun ce la ilaha illallah ku tafi ku yi sha'anin ku, za ku shiga aljanna, kamar yadda wasu daga cikin musulmai da aka musu rudin shaidan, ko su suka rudi kansu, ko kuma suka sa san rai a cikin fahimtar nasosin addini suke yin haka. Kuma kuskure ne, ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Tsoron Allah yana a zuci, tabbas haka ne, hadisi ya inganta, amma kuma Annabi sallallahu alaihi ya nuna zuciya ne saboda ita ce ya faɗa mana cewa ita ce mafaran alkhairi da sharri. Ala inna fil jasadi mudgha Idza salahat salaha al-jasadu kullu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu, ala wa hiya al-qalb. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jikin kowane ɗan adam akwai wata tsoka. Idan wannan tsokan ta yi kyau, dukkan jiki yayi kyau. Cewansa dukkan jiki yayi kyau ya nuna gabanka za su yi aiki irin na abin da zuciyarka ta kunsa. Cewa idza fasadat, idan ta lalace, duk jiki ya lalace, ya nuna cewa duk mutumin da zai rinka aiki na saba ma addini da saba ma shari'a da saba ma tauhidi da saba ma la ilaha illallah, sannan ya rinka cewa akwai ta a zuciyarsa, ya nuna ƙarya ne. Dan Annabi sallallahu alaihi ya nuna cewa jikin na kyau ne da kyan zuciya, yana ayyuka na lalacewa da lalacewar zuciya. Saboda haka kada a sa maka wani tunani wanda ba Allah da manzansa ne suka zo da shi ba. Sannan kuma kai ma kakka ruɗi kanka wai ka ji ai duk ka kudirce a ranka ba sai ka yi aiki ba. Allah ta'ala cewa imalu fa sayarallahu amalakum, ku tashi ku yi aiki. Mafi girman aiki ko shine ka tabbatar ma Allah da tauhidi, ka kore masa shirka. Allah ka ba mu iko. Malai ce wal asbabul lati waffaqa biha haula, kuma Allah ta'ala ya faɗi dalilan da waɗannan suka dace da ita, ma'ana su muminai, wal asbabul lati khadhala biha haula, da kuma hanya ko dalilan da su waɗancan wanda ba su riƙi la ilaha illallah ba, kafirai kenan da munafikai da sauransu, ya zamto sun kaskanta, sun tozarta saboda asalin rashin riƙonsu da wannan tauhidi ɗayan da ya kamata. Wajalla subhanahu al'amrain, kuma Allah maɗaukin sarki ya nuna a sarari, ya kwaranye komai an fahimce shi, waɗannan al'amuran guda biyu na imani da kishiyan imani, fi kitabihi, a cikin littafinsa, wa kashafahuma, kuma ya yaye su, kowa ya gani, gaskiya ta bayyana, kishiyan gaskiya ta bayyana. Wa audahahuma, kuma Allah ya faɗaɗa bayani, ya fito da komai a sarari na shirya da ɓata. Wa bayyana bainahuma ghayatal bayan, kuma ya yi bayani a tsakaninsu, bayani wanda ya kai makura, mai warkarwa, wanda ba wanda zai iya sauka daga kansa sai wanda yake biye Masar ransa ko yake nufin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukaki da kansa yake cewa wa kadhalika nufassilul ayat, kuma kamar haka ne muke rarrabe ayoyinmu, wali tastabina sabilul mujrimin, kuma don tafarkin masu laifuka ya bayyana. Allah yana bayyana ayoyi, yana bayanin su filla-filla saboda a gane. A wani wuri ya ce liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Allah ta'ala yana bayanin tauhidi saboda duk wanda ya ɗauki kishiyan tauhidi duniya ta gane ba akan shirya yake ba. In an je ran alkiyama aka mai hukunci da abin da ya dace da shi, an masa adalci. Hakanan wanda ya ɗauki tauhidi, duniya ta gane ya rayu akan kaɗaita Allah da bauta da tsantsanta biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda dama abu biyu ne. Abu na farko, kaɗaita Allah ake da bauta, ba a haɗa shi da wani. Duk wanda ya haɗa Allah ta'ala da wani a cikin bauta, Allah bai buƙatan bautarsa. Hakanan abu na biyu, ana kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a cikin biyayya. Duk biyayyan da ba za ta kai ga biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma wannan Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa karɓan wanda ya zo da shi a matsayin shiryayye ba, saboda ya sa sharaɗi, wa in tuti'uhu tahtadu, har sai kun masa biyayya ne sannan kuka shirya. Wani wurin ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya to haƙiƙa Allah ya yi ma biyayya. To kaga su ne waɗannan al'amuran. Sannan sai malai ce kama qala subhanahu, mun wuce nan, Suratul An'am aya ta 55. Wa qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya sake faɗa a cikin Suratul Nisa'i aya ta 115, ya ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba ma wannan manzo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi. Me shari'a ta bayyana a gare shi? An saukar da littafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani yadda za a bauta mishi, sannan sahabbansa sun rayu sun koyar da abin da ya koyar da su, kuma waɗannan sahabban Allah ya ce ya yarda da su. To duk wanda ya zo ya zaɓo ta hanya da ba na sahabbansa ba, ba hanyar shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan baya kan addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi yasa ya ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan ilimi ya bayyana a gare shi na sanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi tafarki da hanyar da ba na muminai ba, wanda sahabbai su ne a matakin farko kamar yadda na faɗa a baya. Allah ta'ala ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta ma kansa, shi ya jiyo.
Amma batun rahama ba shi bata, saboda bai biyo hanyar ba. Wa nuslihi jahannam, sannan za mu shigar da shi wutan jahannama. Wa sa'at masira. Allah ta'ala ya ce aiko makoma ta munana idan ya zamto ƙarshe mutum zai gama rayuwa a ce na jahannama. Kaga kenan wannan na nuna duk mara tauhidi yana bijiro wa kansa ga azaban Allah ne. Allah kai mana tsari. Malai ci gaba da cewa wa man lam ya'rif sabilal mujrimin, dan haka nan duk wanda bai san hanyar da mujrimai masu saba ma Allah suke kai ba, wa lam yastabin lahu tariqahum, kuma ya zamto tariquhum hanyar su bai bayyana a gare shi ba, aushaka, wannan mutumin yayi gab, yayi kusa, an ya fi ba'd ma hum fihi min al-batil, da ya fada ma abun da su mujriman suke kai na bata da barna. Duk da kake zama da mutane kuma baka san su waye su ba, mai sauƙi ne su jaka akan abin da suke kai. Malai ce walidha qala al-amirul mu'minin, wannan ne ma yasa amirul mu'minin Umar bin al-Khattab, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce innama tunqadu ural islam, sannan dai za a yanke igiyan musulunci ne, ɗaurarren igiyansa, urwatan urwa, ɗaya bayan ɗaya. Idan nasha fil islam, wannan kuma zai faru ne a lokacin da aka samu a cikin musulunci wasu sun taso, mallam ya arifil jahiliya, wanda bai san jahiliya ba, wanda bai san jahiliya ba, ba zai iya gode ma ni'imar musulunci ba. To shi yasa a nan mala ya kawo, ya ce a duba littafin Alfawa'id na Ibn al-Qayyim, shafi na 201 da abin da ya biyo bayansa. To kaga wannan magana ta Sayyidina Umar babban magana ce. Duk wanda bai san sharri ba zai kwan cikinsa, za a kuma yaudare ka da shi. Shi yasa idan buƙatuwanka zuwa ga ilimin tauhidi ya fi buƙatuwanka zuwa ga abincin da kake ci, saboda rashin abinci jikinka zai kashe mutum ya mutu, amma rashin tauhidi kuma wuta yake kai mutum. Wanda ya mutu da tauhidi, ko da ya mutu ba matacce ba ne shi. Wanda kuma ya mutu ba tauhidi, sannan ne ma mutuwa ta same shi. Allah ya mana tsari. Malai ce walidha wali hadha, kuma wannan ne ya sanya ma ja'atin nusus, ayoyi da hadisai suka zo, alkathira, masu yawa, fil kitab, a cikin Alqur'ani, wa sunna, da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayoyi da suka zo da hadisai, almuhadhiratu, wanda suke tsoratarwa da gargaɗe, min asbabin ridda, don ganisantan hanyoyi da dalilan da ke sa mutum ya ridda ya bar musulunci, wasa'iri anwa'i shirk, kuma waɗannan ayoyi da hadisai sun zo suna bayani akan sauran nau'ukan shirka, wal kufur, da sauran nau'uka na kafirci, almunaqidatil kalimati tauhid la ilaha illallah, irin waɗanda idan mutum ya zakke musu suna warware masa wannan kalma ta tauhidi, wato kalmar la ilaha illallah. Wa qad dhakara ulama, malamai rahimahumullah, Allah ya musu rahama, sun ambata fi babi hukumin murtad, a babin da suke magana akan hukuncin mutumin da ya bar addinin musulunci alhalin da yana musulunci, min kutubul fiqhi, a cikin littattafan fiqhu malamai sun yi bayani cewa annal muslima, lallai mutumin da yake musulmi, qad yartaddu, za a iya samu ya wayi gari ya bar musuluncin, ya fita daga musuluncin, an dinihi, ya zamto ya yi ridda ya bar addininsa, bi anwa'in kathiratin minan nawaqid, kuma hakan yana iya faruwa da shi ta hanyar nau'uka masu yawa na abubuwan da suke warware musuluncin mutum su raba shi da imani, idan waƙa a fiha, matukan mutum ya faɗa musu. Shi yasa karanta waɗannan littafai ke da fa'ida, yake da amfani, kuma yake taimakawa saboda mu san su kar mu shiga ciki. Shine babban manufan, domin duk mutumin da baya cikin duhu to insha Allahu a haske zaka tar da shi. Allah ka sa muna da rabo. Aw fi ayyi shay'in minha, ko kuma wani abu, ko da wani abu ne daga cikin abubuwan da ke warware musulunci din. Malai ce irtadda anid din, ana wannan kan sa mutum ya ridda ya bar addini, wantaqala min al milla, ya fita daga addinin musuluncin. Da yana ciki ya tattara kayansa ya fice, bai sani ba, ya je ya zake wa Allah abin da Allah bai sani ba, Allah bai umarce shi ba. Sai mun ce to ai mu ba mu sani ba ne. Ya aka yi kasan ake cin abinci? Ya aka yi kake gane abinci mai daɗi da mara daɗi? Da za a sa maka guba a cikin abinci, kana ɗanɗanawa za ka cire. Ka san abin da ke gyara ma duniya, ka kasa sanin abin da zai gyara alaƙanka da Allah. Kuma an halicce ka don addini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan uwana, ka ƙara tunani, wallahi tallahi ka yi tunani. Dama ce Allah ya ba mu mu rinka jin waɗannan kalmomin, Mu rinka karanta waɗannan littattafai saboda kada mu je lahira muna masu sagegeduwa, mu je lahira babu shiri, ko mu je lahira a baibai. Allah ya halicce mu dan bauta, dan me ba za mu san shi ba? Ayan farko, suran farko da Allah ta'ala ya saukar mu annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ikra. Shi wahayi ma fa ake mishi, ba wai malami ne zai tasa shi a gaba ya koya mai yanda ni da kai muke yi ba. Ikra, kayi karatu. Shi wahayi ake mai kenan, cewa kayi karatu da al'ummansa ake magana. Mu ne ahwaj, mu muka fi tsananin bukatan karatu fiye da shi, saboda shi inna fatahna laka fathan mubina. Allah ya riga gama ma annabi sallallahu alaihi wasallam komai da yake nema yake buƙata. To wannan sai ka zo dan girman Allah, ɗan uwana, ya za a yi mutum ya rayu ya san duniya, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Haka Allah fa ya zargi wasu a cikin Alkur'ani. Da yadda ake canza salo ka sani, ka tasa wayanka kana ta mining, kana ta kaza, ka san sabon kaza ya fito kaza, kai downloading, amma ka kasa downloading din imani, ka kasa mining din ayoyi da hadisai. Ga kabari na jiran ka, wa zai tambaye ka dan baka yi kuɗi ba a duniya? Amma wallahi sai an tambaye ka game da addini. Me zaka ce ma Allah? Me zaka ce ma Allah? Ka zauna baka karatun addini, ai halaka kenan dan uwa. Wallahi halaka ne. Kar ka zauna baka karatun addini, kar ka zauna. Tun da kaga an ba annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addinin, to alkhairi na cikin sa, kar ka yadda baka da kaso a ciki. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu gyara. To a nan sai malai ke cewa walam yanfa'hu mujarradan at-talaffuz bi la ilaha illallah, ko ba zai taba amfanin shi ba kawai tsuran dan ya ce la ilaha illallah da baki. Domin yanda al'amarin yake shine, inna hadhihi al-kalima al-azima, wannan kalma ta la ilaha illallah mai girma, allati hiya khairu dhikri wa afdaluhu, wanda ita ce mafi alkhairin zikiri ko mafi falalanta, in zaka faɗe ta ka tsira. La takunu nafi'atan liqa'iliha, ba ta taɓa zama mai amfani ga mai furta ta ya faɗe ta, illa idza ata bi shurutiha, sai dai idan ya zo mata da sharuɗanta, wajtanaba kulla amrin yunaqiduha, kuma ya nisanci duk wani al'amari da zai warware mishi wannan kalmar shahada din. Sai mala ya ce wa ma min raibin, babu koko kwanto ballanta na shakka, anna fi ma'rifatil muslimi hadhihi an-nawaqid fa'idatun azimatun fi din. Mala ya ce wala fi raibin, dan uwa, babu shakka ko ta sakan ɗaya, anna fi ma'rifatil muslim li hadhihi an-nawaqid, akan cewa lallai mutum musulmi ya san waɗannan abubuwa masu warware kalmar shahadar nan, sanin su fa'idatun azimatun fid din, azimatan fid din, akwai fa'idatan, fa'ida, azimatan mai girma, fiddin, a cikin addininka, don aljanna ake magana. Idan arafaha ma'rifatan, idan mutum ya zamto ya san waɗannan abubuwa masu warware kalmar shahada ɗin, yaqsidu min wara'i salama, yaqsidu min wara'i salama, ya zamto a zuciyarsa, a bayan zuciyarsa, abin da yake ƙudurcewa shine yana nufin tsira ne, min hadhihi shurur, daga waɗannan sharrori masu warware kalmar shahada ɗin. Ma'ana akwai fa'ida ga duk mutumin da ya san waɗannan abubuwa da ke warware kalmar shahada, kuma ya zamto manufarsa shine ya kuɓuta daga gare su kar su auka masa. Wan najata min tilkal afat, kuma ya zamto manufarsa shine kuɓuta daga waɗannan laifuffuka masu illa. Walihada, wannan ne ma ya sanya, in ji malam, fa inna man Arafa shirka wal kufra wal batil wa turuqahu wa abghadaha wa hadiraha wa hadhara minha wa dafa'aha an nafsihi wa man lam yada'ha takhdishu imanuhu. Mala ya ce wannan ne ya sanya fa inna man Arafa shirka, duk mutumin da ya san me ake ce ma shirka ya karance ta, wal kufra ya karanci kafirci, wal batil ya karanci yadda barna take, wa turuqahu da hanyoyin da shirka da kafirci da barna suke shigo ma mutane, wa abghadaha kuma Allah ya taimake shi ya fusata da waɗannan, bai cikin masu aikata su, wa hadhiraha kuma zaka tadda shi yana kiyayan su, bai auka musu, wa hadhara minha kuma zai kwadaitar da wani ma kar ya bi, bayan shi ya kuɓuta zai ƙoƙarin wani ma kar ya bi, wa dafa'aha kuma zaka ga yana ƙoƙarin tunkuɗe sharka ɗin nan da kafirci da sauransu, an nafsihi gabarin kansa. Sai ya ce wa mallam ya da'ha, duk wanda bai bar waɗannan hanyoyi ba, takhdishu imanuhu, wallahi zaka tadda sai sun zo sun yaga yaga da imaninsa, sun dise masa imani, ya wayi gari Kusan ba imanin ma tare da shi. Bal yazdadu bi ma'rifatiha basiratan fil haqqi wa mahabbatan lahu. Yace kai ba ma haka ba, zaka tar da idan mutum ya san waɗannan abubuwa, zaka tar da Allah yana sa yana ƙara ta sanadiyan saninsa basiratan fil haqq, yana ƙara gane gaskiya. Mutum zai gane yadda gaskiya take. Duk wanda ya san sharri zai san darajar gaskiya. Wa mahabbatan lahu, sannan kuma da san gaskiyan, zaka ga kana son kalman, kana ƙara sha'awan tauhidin a lokacin da ka gane menene illan da mutum zai fada in ba tauhidi. Wa karahatan litilkal umur, kuma zaka ji kana kyamatan waɗancan al'amura masu warware ma mutum tauhidinsa, in ji malam. Wa nufratan, ta kuma zaka ji kana ƙoƙarin tserewa da gujewa an ha barin waɗannan abubuwa masu lalata imani. Kana lahu fi ma'rifatihi hadhihi min alfawaidi, ya ce da wannan sai kaga mutum ya waye gari a cikin abin da ya sani masu warware imanin nan akwai wasu fa'idoji, wal manafi', da abubuwan da za su amfane shi, ma la ya'lamuhu illa Allah, irin wanda ba wanda ya san su idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Malai ce wallahu subhanahu wa ta'ala yuhib, wallahu subhanahu yuhib, kuma Allah madaukin sarki yana son an tu'rafa sabilal haqqi lituhabba wa tuslaka. Allah yana so a san hanyar da gaskiya take, ba dan komai ba sai dan a so wannan gaskiya a matakin farko, sannan kuma dan a bi wannan hanyar ta gaskiya din. Wa yuhibbu, kuma har wa yau Allah yana so an tu'rafa sabilul batili, a san hanyar bata, litujtanaba, domin a nisance ta, wa tubghada, kuma a ƙita. Domin yadda gaskiya al'amari yake shine, innal muslima, lallai shi mutum musulmi, kama annahu mutalabun bi ma'rifati sabilil khairi li yutabbiqha, kaman yanda ake son mutum ya san hanyoyin alkhairi, li yutabbiqaha, dan ya aiki, ya ɗabbaka, ya sanya wannan ayyukan alkhairin a cikin aikinsa. Fa huwa kadhalika, kamar haka har wa yau, mutalabun bi ma'rifati subul sharri, ana buƙatan shi da ya san hanyoyin sharri, li yuhdharaha, dan ya tsorace su kuma ya guje su. Sai malai ya ce wali hadha thabata fi sahih, wannan ne yasa ya tabbata a cikin hadisi ingantacce a sahihaini, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, an Huzaifata bin al-Yaman, daga Huzaifata dan Yaman, annahu qal, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce kana sahaba, sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance, yas'aluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair, suna tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi. Wa kuntu, ni ko Huzaifa na kasance, as'aluhu, duk sanda na tashi tambaya nakan tambaye shi ne an sharri, game da sharri, ba kuma komai sa haka ba, makhafata an yudrikani, saboda ina tsoron kar sharri ya riske ni. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3606, yana kuma cikin Sahih Muslim, hadisi na 1847. To ina ganin lokaci ya mana halinsa. Insha Allah idan mun zo darasi na gaba sai mu ƙara kawo maganan Huzaifa, daga nan sai mu ɗaura a kai. Yan uwa, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wata'ala ya sami tarayya ada. Wanda muka yi kuskure a kai, Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Allah ta'ala ya sake haɗa fuskokinmu da rahama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.